Yadda za ka samu wato kuɗi a cikin wannan sabon platform. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, mai inganci, inda wani sabon platform ya fito. Na ga ya dace na nuna muku, na sanar da ku yadda za ka yi register tun daga farko da yadda za ka yi deposit. Zan nuna maka, kuma za mu yi deposit insha Allah, zai shiga cikin account namu har mu siya wato order da wannan kuɗin da muka saka. So zan nuna maka tun daga farko. Kafin mu cika daga wannan bidiyon, kar ka manta da baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So ɗan uwa, zan aje maka link a ƙasan description. Bayan na aje maka link a ƙasan description, kana taɓa link ɗin kamar haka, mu ga namu a cikin wato Telegram. So kana taɓa link ɗin kamar yadda kake gani, zai kawo ka wannan fuska ce kamar haka. Inda ya kawo ka nan gurin, zaka saka number waya. Kana saka number wayar ka kamar haka, misali ka saka number a 09, misali 70, kamar yadda kake gani. Misali wannan ita ce number ka. Anan ana buƙatar ka saka password, sannan sai ka ƙara confirming password. So bayan ka confirming password, anan anda aka ce maka "Enter a valid code". So gashi nan a nan gefen shi na dama zaka ga wato code ne sun bamu, gashi nan 66 6411. So kana taba submit kamar yadda kake gani, successful, ka yi register. So bayan ka kammala register kamar yadda aka saba, so yanzu za su baka ne, gashi nan sun bamu ₦300, wannan sun bamu ne free. So kuma kuɗin kai na kawa ₦600, zaka iya yin withdrawal nan take. Zaka yi withdrawal, zaka cire ₦600 ka successful. So idan kana buƙatan ka yi wato amfani da wannan platform ka ji daɗin sa sosai sosai kamar yadda aka saba, ana buƙatan ka yi recharging a ciki, wato ka yi deposit. Bayan ka yi deposit, zaka zo, misali ka yi deposit na kuɗin ka, zaka zo alamar rental hall ɗin nan. So kana taɓa alamar rental hall, gashi nan ana son ka yi deposit na naira 5,000 ne. So gashi nan yana zai ɗauki tsawon kwana 120. So kaga a cikin wannan platform za mu samu kuɗi sosai insha Allah. Kaga kullum zaka dinga samun ₦128, duk bayan awa zaka samu ₦5 da kwabo 34. So wannan platform ne mai inganci kamar yadda aka saba. So bayan ka yi recharging, ka zo ka taɓa alamar rental hall, kana taɓa wannan purchase now, nan take zaka ga sun nuna maka successful, ka yi wato ka siya wannan kaya nasu. So insha Allah a wannan platform za a samu albarka sosai, za a samu alheri a cikin wannan platform. So na ga dace na nuna muku, don haka link din yana kasan description. So wannan bidiyon kana taba description din, a za ka je kai tsaye za ka ga link inda aka ce maka ga registration link a nan. So bayan ka taba, zai kawo ka ne kai register. Kana kammala register, za su baka wannan ₦300, amma ba ta da daman ta fita yanzu, dole sai ka yi recharging a ciki, kuɗin ka ya kai ₦600. So idan kuɗin ka ya kai ₦600, nan take za ka iya cire wato 600 zuwa account naka cikin sauƙi. So kuma zan nuna maka yadda za ka je ka saita account number a cikin wannan bidiyon. So don haka sai mu tsaya mu je bayan mun yi recharging. So idan kana son ka yi recharging, nan take za ka taɓa alamar deposit. So bayan ka taɓa alamar deposit kamar yadda kake gani, za ka zo ka taɓa alamar 5000. So bayan ka taɓa 5000, za ka yi confirming. So bayan ka yi confirming, ɗan uwa, za ka ɗan jira ya yi searching. Bayan ya kammala, za ka ga ga account number nan sun baka. So bayan sun baka account number kamar yadda kake gani, gashi nan a Wema Bank sunan bankin kenan, ga kuma wato sunan mai account number, Ningbo International Commerce. So kamar yadda kake gani, bayan ka zo ka copy account number, za ka je ka yi deposit. Bayan ka kammala deposit, za ka zo, idan dai har ya wato can ka turo kuɗin, za ka zo ka danna alamar "I have made the payment". So bayan ka danna, zai huce. Bayan ya huce, za ka ga kuɗin ka sun shigo cikin platform na account naka kenan. Sai ka je ka siya wato wannan order. Bayan ka siya, za ka dinga samun kuɗi cikin sauƙi.
So kamar yadda kake gani, yan uwa, gashi nan mun yi recharging na 5,000, ya kama kuɗin mu 5,300. So ta yaya zaka je ka siya wato wannan, ka yi order na wannan kaya, ka dinga samun kowane a duk bayan awa ka dinga samun kuɗi? So kuma insha Allah da ya kai ₦300, kuɗin ka zaka cire nan take, ba wani delay insha Allah. So zaka taɓa alamar rental hall ɗin nan kamar yadda kake gani. So after ka taɓa, gashi nan zaka taɓa wannan purchase now na ₦3,000. So kamar yadda kake gani, duk bayan awa ɗaya zaka samu ₦5.34. So insha Allah a kullum zaka samu ₦128. Kaga zaka dinga cire kuɗinka cikin ƙanƙanin lokuta har ka samu wato ka ci riba. So kana taɓa alamar purchase now, kamar yadda kake gani, zai nuna maka purchase successfully, ya wato ka siya wannan a order ɗin. So insha Allah zuwa yan wayansu awanni zaka zo wato ka dinga cire, zaka dinga samun kuɗin ka yana taruwa a nan my equipment ɗin nan. So kamar yadda kake gani, equipment on drone. So a nan zaka dinga ganin profit naka yana taruwa. After ya taru, kawai kana taɓa kai tsaye zai nuna maka alamar receive. So kana taɓa alamar receive, shikenan, kuɗin ka za su dinga taruwa. So idan kana buƙatan ka gayyaci abokananka kuma, zaka zo ka taɓa alamar referral. So ta nan kana taɓa alamar referral, ga link naka, zaka gayyaci abokananka. Insha Allah duk wanda ka gayyata, idan dai har yayi deposit a ciki, zaka samu wato percentage adadin abin da ya sa. So adadin percentage da zaka dinga samu da shi. So kamar yadda kake gani a nan, zaka zo ka ga wato kuɗin da ka tara na wato referral. So zaka yi receive ya taru, kuma ka je ka withdrawal. So idan kana buƙatan kuma ka seta wato a account number ka, zaka taɓa alamar wallet. So kana taɓa alamar wallet, zaka ga add bank account. Kana taɓawa kai tsaye zai kai ka inda zaka saka wato sunanka da sunan banki da kuma account number, sai ka saka password na wato transaction guda shida. So ana buƙatan ka saka nambobi. So bayan ka saka, nan take zai kana taɓa alamar a submit, zai nuna maka successful, ya hau nan take. Kaga zaka dinga samun kuɗi da wannan sabon platform. So mun gode da kallon wannan bidiyon. Idan ka ji daɗi, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.